Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka kasance ba baki ba ne a wannan channel ɗin tamu, tuntuni sun danna mana subscribe. Su ci gaba da danna mana like, wato alamar jinjina, tare da yi mana comment, ma'ana sharhi, akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. Intisar na kwance a ɗaki tun safe tana bacci, ta kasa tashi. Da ta farka za ta koma, ta ji dai yunwa ya ishe ta, ta miƙe zaune ba shiri tana kallon agogo, ta ga ƙarfe 1, ta taɓa baki ta jingina jikin gadonta. Babu wanda ya damu da ko ta karya ko bata karya ba a gidan, kuma ranar Lahadi ne. Aliyu na gida. Ta sako da kan gadon da kyar, idonta na juya mata, ta ɗauki zani ta ɗaura kan rigar baccinta, ta buɗe ƙofa ta fita tana jan kafa. Zaune ta tadda shi da Safina kan dining suna lunch, sai hira take masa tana dariya, shi kam sai dai ya yi murmushi yana cin abincinsa. Da wuya ka ga a dariyan Aliyu. Intisar ta ba baki ta shige kicin, suka bi ta da kallo. Aliyu ya girgiza kai ya ce, "Yarinyar nan da ya bata da amfani a gidan nan." Safina ta ɗauke kanta ta ja bakinta ta shiru don ta san tana iya magana ya gwale ta. Yanzu ba ƙaramin aikinsa ba ne wannan. Intisar ta ji ba ta ji son ci Indomie. Ta buɗe tukunyar Safina tana leƙa abin da ke ciki, kuskus ne da miyar hanta, ta ɗan yatsa na fuska. Duk da haka kawai ta ji abincin ya shiga ranta, ta rufe tukunyar a hankali. Ta zamanta a kicin ɗin tana tunanin me za ta dafa. Indomie dai a ƙarshe ta yi deciding ta dafa. Ta miƙe tsaye ta ɗaura ruwa, ta bar shi ya fara tafasa, sannan ta shiga zuba abubuwan da za ta zuba. Haka kawai ta ji ba ta son cin komai. Indomin na fara dafuwa ta ji zuciyarta na mugun tashi, ta koma baya da sauri tana riƙe da cikinta. Ya hausu ne nan da nan ji ta yi amai na neman zubo mata, ta toshe bakinta da hannunta da sauri ta fice daga kicin ɗin da gudunta ta hanyar stairs har tana tuntuɓe. Duk suka bi ta da kallo. Aliyu miƙe ya bi bayanta da sauri yana tambayar ta me ya faru. Ya ma yi zaton yankewa ta yi. Safina ba ta yi gigin binsa ba don ta san halinsa, da ƙyar Intisar ta iya ƙarasawa ɗakinta. Ta buɗe ƙofar bayi da sauri ta durƙusa, a nan ta shiga kwarara amai kamar za ta amaye hanjin cikinta. Aliyu ya shigo ɗakin da sauri ya ƙaraso bakin ƙofar bayin yana kallonta, har lokacin ani take sosai, gashi babu komai a cikinta. Ya durƙusa gabanta a hankali ya dafa ta yana mata sannu. Buge masa hannunsa ta yi, ta yi zaman dirshan a bakin ƙofar tana mayar da numfashi, ta fashe da kuka ta jingina jikin bango, duk ta rasa inda za ta sa kanta. Juye-juye ta shiga yi a bakin ƙofar tana kuka tana kiran abanta. Ya fusgo ta ya daka mata tsawa, "Kina hauka ne?" Ko kallonsa ba ta yi ba, ta rarrafa jikin gado ta zauna ta jingina da kanta tana ci gaba da kuka tana mayar da numfashi. Ya miƙe da kusa da ita yana kallonta, ya dafa ta zai yi magana, ta miƙe da sauri ta koma bayin ta durƙushe ta shiga kwararo wani amai kamar za ta shiɗi. Har wani rawa jikinta yake, lokaci ɗaya jikinta ya ɗau zafi. Ya riƙe ta yana mata sannu, ta langwaɓe masa ta faɗa kan shi, sai kiran abba take tana mayar da numfashi. Ta fara ƙoƙarin miƙewa, ya riƙe ta ya ce, "Ina zaki?" Tana girgiza masa kai ta kuma faɗa a kansa ta ce, "Wayo, kwanciya zan yi, na gaji." Ya ɗago ta ya shiga da ita bayan ya wanke mata baki, ya ɗauke ta ya maido ta cikin ɗakin, ya kwantar da ita kan gadon, ya rufa mata bargo yana kallonta, sai rawar sanyi take. Ya koma ya gyara bathroom ɗin, sannan ya dawo gefe ya zauna yana kallonta, duk ya ma rasa wani tunanin zai yi. Ya jingina da kansa jikin bango a hankali ya lumshe idonsa. Ya ce, "No, wannan mai shegen rakin ba za ta iya rainon ciki ba yanzu. Ni dai ban shirya ta haihu ba tukunna. Damar Safina ce wannan kam, takuran da yake samu a gida a kanta zai ƙara yawa ne ma. To ma wani moranta ya har da za ta ɗauki ciki yanzu?" Ya yi tsaki ya buɗe ido yana kallonta. Bacci take.
Amma da gani ba mai daɗi ba, sai juye-juye take. Ya girgiza kai ya miƙe ya fice daga ɗakin, makullin motarsa ya ɗauka ya sako falo. Safina da ta fito daga kicin kan baya nan ta kashe gas ɗin da Intisar ta kunna ta ce, "Me ya same ta, dear?" Ya gama mata rara ya ce, "Ban sani ba." Ya fice ta bi shi da kallo. Ita kamalin Aliyu ya ishe ta a gidan nan. Ba da ma ta yi magana sai ya gwale ta. Gashi sai bata kuɗin su suke a banza a kansa, amma abu sai gara gaba yake yi. Kai kwafa ta haura sama, yana shiga motarsa ya kama hanyar asibiti. Bai damu da gaisuwar da nurses ke mishi ba, har ma da marasa lafiya, ya haura sama kawai. Ya wuce ofis ɗinsa ya buɗe gilas ɗin da magunguna suke, ya shiga zaɓen wanda ya kawo shi. Magunguna ne na ƙwaya kala biyu ya ɗauka da ruwan allura. Da ya rufe gilas ɗin ya fito ya rufe ofis ɗin, ya sako ƙasa zuwa reception. Sai a sannan ne ya shiga amsa gaisuwar marasa lafiyar da ke gaishe shi. Ya murmushi ganin da matar da ya ma tiyata kwanakin baya da yaranta da babansu. Ya ƙarasa kusa da su yana kallon su ya ce, "Madam, ne ya sami twins ɗin?" Matar ce ta ce, "Wallahi tare suke, doctor, ya aiki?" Ya karɓi ɗayan yana masa wasa ya ce, "Aiki alhamdulillah, an yi attending ɗin naku ne?" Ta ce, "A'a, yanzu dai za a duba mu. Madam fa?" Ya murmushi ya ce, "Tana lafiya." Ta ce, "To a gaida min da ita. Yau kana weekend ko?" Ya ce, "Wallahi kuwa, Allah ya sauke, zan tafi." Ya ba mijinta hannu suka yi sallama, sannan ya juya yana isa ƙofar fita sai da ya juya ya sake kallon kyawawan 'yan biyun da suka girma sosai, ya ɗauke kansa da sauri ya fice ya shiga motarsa ya bar asibitin. Aliyu na shiga gida ya tarda Safina kwance a falo tana kallo, ta bi shi da kallo har ya haura sama, sannan ta miƙe zaune tana bubbuga kafa a hankali ta shiga maganar zuci. Ranar lokaci ya yi da za ta farka daga bacci, ya kamata ta tashi tsaye daga zaunen da take yanzu. Aliyu ya gama kawo ta bango, za ta cire son shi ta ajiye a gefe guda ta yi abin da uwarta ta daɗe tana son ta yi ta ƙi, saboda so ya rufe mata ido. Ita kuma Intisar yanzu suka sa kafar wando ɗaya da ita. Ta yi murmushin mugunta ta miƙe ta haura sama, zuciyarta na ta farfasa. Aliyu na shiga ɗakin ya tarda ta tana bacci, ya zauna gefenta yana kallonta, ya ciro magunguna da alluran da ya ɗauko a asibiti yana kallon su. Sannan ya juya yana kallon ta, ta yi wani irin haske ta kuma ƙara kyau. Ya murmushi ya shafi gefen fuskar ta ya miƙe ya ɗauko sirinji a ɗakinsa ya dawo ya shiga haɗa alluran. Sunansa ya ji ta kira, ya juya da sauri yana kallon ta, ta sake maimaitawa, "Ya Aliyu." Sai kuma ya ga ta yi murmushi ta juya. Ya ajiye allura hannunsa ya dawo dab da ita ya zauna yana shafa labbanta da yatsa yake, "Fatima." Cikin bacci ta amsa na'am, ya yi murmushi ya ɗaura mata kiss a bakinta. Murmushi ya ga ita ma ta yi, still yana kallonta. To wani yasa yake son zubar da cikin nan? Shi dai yana son yara kuma zai so ya ga kyakkyawan bebin da za ta haifa mishi mai kama da ita. Ya ɗauke kansa ya ɗaura hannu a goshinsa, kansa na juya masa. Me yasa yake son zubar da bebinsa, gudan jininsa? Ya girgiza kai ya ce no. Da sauri ya ga ta miƙe zaune, ya kamo ta ta fara tura shi. Za ta sauka yake sakinta yana tambayar ta menene. Amai ta shiga kwarara masa a jiki yana riƙe da ita har lokacin sai da ta gama sannan ya ɗauke ta ya shiga da ita bayi, sai kuka take tana cewa ita ya kai ta gida. Wanka ya mata ya nannaɗe ta cikin towel ya fito da ita ya cire zanin gadon sannan ya kwantar da ita, shi ma wankan ya dan ta ɓata masa jiki. Ya saka zanin gadon cikin washing machine da shirt ɗinsa sannan ya fito ɗaure da towel. Ranar ce rana ta farko da ta taɓa gadonsa ɗaure da towel, don ko singlet Aliyu bai yarda ta gan shi da shi ba, bare short nika. Ta rufe idonta da sauri, shi ma bai ce mata komai ba, ya kwashi magunguna da alluran da ya haɗa ya fita da su daidai lokacin da Safina ta fito daga ɗakinta. Ta bi shi da kallon mamaki, shi kam ko kallonta bai yi ba, ya shiga ɗakinsa. Allurar da ya mata bayan ya tilasta ta ta sha tini ya tsayar mata da aman, amma duk da haka sai da ta gwammace da ma aman ta dinga yi ta ji daɗi, nan ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Kuka take tana juye-juye, ya rungume ta cike da tausayinta yana lallaɓa ta ta yi bacci, da ƙyar ta samu baccin ya ɗauke ta, Ya shiru yana kallon ta duk da ta rame lokaci ɗaya. Da yamma wajejen ƙarfe 5 ya fita famasi siyo mata magunguna da drips ɗin da zai sa mata. Yana fita ko minti 10 ba a yi ba Zainab ta shigo gidan. Ko kallon Safina da ke busar da gashinta da hand dryer ba ta yi ba, ta wuce sama. Safina ta bi ta da kallo. Sannan ta ja dogon tsaki, bacci ta tarar Intisar ke yi, ta shiga tashinta da zolaya tana cewa, "Ke kasa kin yi bakuwa, maza tashi." Intisar ta shiga juye-juye, ta miƙe zaune da ƙyar tana kallon Zainab. Zainab ta ce, "Labari na zo miki da shi mai ban kunya." Intisar za ta yi magana ta ji yawo ya cike bakinta, ta miƙe tsaye da ƙyar ta shiga bayi, ta zubar da yawon, ta ɗauraye bakinta da freshener ta dawo. Zainab ta ce, "Me haka?" Intisar ta langabe da ƙyar ta ce, "Bana jin daɗi ne." Zainab ta buɗe baki ta ce, "Kar da baby za a samo mana." Intisar ta yi shiru da mamaki tana kallon ta, sannan ta ce, "Baby kuma wani baby?" Zainab ta yi dariya ta ce, "Lala, kin ga yadda kika yi kuwa, kin yi wani irin haske da kyau. Shikenan za a sama mana yayana baby." Intisar ta haɗe rai za ta yi magana, ta ji yawo ya kuma taruwa a bakinta, ta miƙe da sauri ta je ta tofar. Wannan wani irin jaraba ce? Ta tambayi kanta. Kuka ta fashe ma Zainab, ganin Zainab da sai murna take yi za su samu baby. Ta ce, "Ni fa ba na son haka Zainab, wallahi ba ni da komai." Zainab ta ce, "Ki daina wallahi, ga alamomi nan a jikinki." Kuka sosai take tana cewa, "Na shiga uku ni Zainab, ki bari da ku na ji da komai. Yarinya da ni zaki ci ina da ciki." Zainab ta yi dariya sosai ta ce, "Tunda kuwa kina kwana a ɗaki ɗaya da yayana, ake ba yarinya ba ce." Daidai na Aliyu ya shigo yana ma Zainab mugun kallo, ya ce, "Ke wai wace irin mutunci, ba hana ki shigowa gidana ba, zo ki fita." Cikin ɗaga murya ya ƙarasa magana, ta miƙe da sauri tana zumburo baki. Ta ɗauki mayafinta ta bi ta gefensa ta fice, ya kai mata rankwashi. Intisar ta haɗe kanta da gwiwa tana kuka. Yanzu ciki ne da ita, ‘yar yarinya da ita, to da wani ido ma za ta kalli siyin nan? Ai Allah ma ya kyauta kuma ya raba ta da haihuwa yanzu, kuma ma wai da Aliyu. Ta miƙe da sauri tun kan ya shigo ɗakin za ta yi hanyar bathroom. Jiri ya ɗebe ta, ya shiga cikin ɗakin da sauri ya kamo ta ta faɗa kan shi, suka zube kan gadon, ya faɗa gefenta da sauri ganin yadda take mayar da numfashi, ya ɗago ta ya rungume ta yana mata sannu. Cikin kuka ta ce, "Wallahi ka cire min cikin nan, ba na so." Ya toshe bakinta da sauri yana kallon ta cikin idon ta ya ce, "Ni ina son abuna." Kuka sosai Intisar ta shiga rera masa, shi kam sai kallon ta yake yana murmushi. Ta fara ƙoƙarin miƙewa za ta sauka daga kan gadon. Ya riƙe ta da sauri ya ce, "Ina zaki?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi sai ka cire min cikin nan, ba na so." Ya rufe bakinta ya haɗe ya ce, "Kar ki sake cewa na cire miki baby na, sai ka ce wani kaya." Ta bige masa hannu ya haɗe kafarsa cikin nata, ta yi ‘yar ƙara, ya rungumo ta yana kallonta, ya shiga shafa mata cikin ta ya ce, "Me za ki ci? Duba fa yadda kika rame. Tun ba mu je ko ina ba, haka za mu yi rainon cikin, kika san ma ko ‘yan biyu ne ƙanwata." Ta fashe masa da kuka tana kiran abanta, ya rankwashi kanta ya ce, "Ki daina min kamar Isan a nan, ke baki san kin girma ba ne tun daga baby a cikinki." Bata san lokacin da ita ma ta rama rankwashin ba tana kuka da za a iya kiransa da na shagwaba, duk da ga Allah ba shagwaba take ba. Ya waro ido yana kallon ta, ta koma baya da sauri, nan da nan ta tsorata, ya lakaci hancinta ya ja kunnenta ya ce, "Kin ci sa'a baby na na jikinki, da yau na miki shegen bugu. Ya Aliyu kike rankwashi." Bai kira me za ta ce ba ya kwantar da ita ya miƙe ya fita. Ta miƙe zaune da sauri ta haɗe kanta da gwiwa ta fashe da wani sabon kuka. Yanzu wai ciki ne da ita da gaske, ‘yar yarinya da ita. Ba ɗan lokaci da ya dawo ɗakin riƙe da kofin ti ya ce, "Maza tashi ki sha. Na saka miki ruwan aman ya tsaya." Kallon tiyin kawai ta ji ta yi, zuciyarta na tashi. Ya kai mata baki, ta miƙe da sauri sai cikin bayi ta shiga kwarara amai. Ya isa kusa da ita ya durƙusa ya dafa ta yana kallon ta yana mata sannu sai da ta gama, sannan ya gyara mata jiki ya maido ta cikin ɗakin. A hankali ta kamo hannunsa tana hawaye ta ce, "Don Allah ya Aliyu ka tausaya min, ka cire min cikin nan ba na so." Ya galla mata rara ya ce, Wai idan kika sake gaya min wannan magana sai na ɓata miki rai, ki cire yanzu na gani mana. Ta shiru tana kallon sa, zuciyarta na da farfasa, ita kuwa ta fi shi iskanci, zai gani kuwa. Ta juya ta kwanciyarta tana mayar da numfashi tunda bata sha ba kenan, har bacci ya ɗauke ta, sai kusan 11 ma na dare ta farka. Yana gefen ta kwance shi ma, amai ne ya farkar da ita, ya cire mata ruwan da ke hannunta. Ganin a gigice ta farka tana neman sauka, ya raka ta fayin ta shiga kwarara amai, gashi dai ba komai a cikinta. Ya zuba mata ruwa a kai ya fito da ita, daga ita har shi ranar ba su yi baccin kirki ba. Jikinta ya zafi sosai, ta rasa inda za ta sa ranta, sai kuka take masa. Ya rungume da ita da ƙyar bacci mai nauyi ya ɗauke ta sai kusan asuba. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.